أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri tamu ko kuma wannan channel tawa. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi magana ne akan abin da ya shafi matsala ta saurin inzali, ƙanƙancewar gaba da kuma ƙarancin sha'awa, da kuma abin da ke jawo shi, da kuma shawarwari akan yadda za a magance wannan matsala da kuma maganin da mu muke da shi. Saurin inzali haƙiƙa wata matsala ce da ke addaban mafi yawancin mazaje, sai dai kuma wasu daga cikin mazajen ba sa iya fitowa su yi magana, har ta kai ga wasu iyalansu ne suke fitowa su ce akwai maganin kaza, ko kuma mijinta ya buƙaci ta tambaya magani kaza. Kuma matan sukan ɗauki ɗawainiyar neman maganin ne saboda matsalar da shi saurin inzali ke haifarwa ga ma'aurata. Haƙiƙa saurin inzali yana hana jin daɗin zamantakewa na aure, yana ma haddasa rashin jituwa da rashin fahimtar juna ga ma'aurata. Dalili kuwa shi ne ba a samun gamsuwa na jima'i. Da zarar mutum ya inzali, al'aurarsa kwanciya take yi, ba zai iya ci gaba ballantana ya gamsar da ita matar tasa. Shi bai gamsu ba, ita bata gamsu ba. Wannan shi ne babban matsala da saurin inzali ke haifarwa. Saurin inzali akan ɗauke shi a matsayin lalura idan ya kasance kullum kai ƙasa da minti 1 ne ko minti 2, shi kenan ka zubar. Wannan shi ne babban damuwar. Amma akwai wanda shi ba haka yake ba. Wani lokacin yakan kai minti 10, wani lokacin minti 15 ko fiye, wani lokacin kuma minti 5 ko ƙasa da haka. To shi wannan ba abin damuwa ba ne. Ya danganta da yanayin da ka samu kanka ne kafin ka fara jima'i. To amma mutumin da ake ganin cewa yana da wannan lalura, wanda ya kamata ya tashi tsaye wurin neman magani don inganta aurensa da kuma jin daɗin rayuwar aurensa, shi ne mutumin da kullum shi haka yake, minti 1 ne ko minti 2 ko ƙasa da haka. Ko kuma sannan kuma akwai wanda kuma shi a hanya ya samu abin, ma'ana daga baya ne ya fara zama hakan, farkonsa ba haka ba ne. Farkonsa ba haka ba ne, daga baya ne abin ya same shi, sai ya zama sai ya fara fahimtar cewa bai iya daɗewa kamar yadda yake daɗewa da a lokacin jima'i. To duka waɗannan su ne matsalolin da ya kamata mutum ya addressing ɗinsu, ma'ana ya nemi mafita a cikinsu. Sannan kuma akwai abin da ya kamata mu sani shi ne babu wani lokaci na musamman da aka ce sai ka kai kafin ka yi inzali. Shi ya sa muka ce wanda ke yin minti 10, wata rana ya dawo minti 8 ko 5, wata rana ya kai 15, wannan duk babu damuwa, ɗabi'a ce, ya danganta da yadda ka samu kanka. Amma kwata-kwata kai kullum haka kake, da'iman haka kake, minti 3 ne ko ƙasa da haka, ko minti 2 ko ƙasa da haka, ko minti 1 ko ƙasa da haka. Akwai wanda ma abin nashi ta kai maƙuran da kafin ma ya fara jima'in ya yi inzali. Kafin ya fara jima'in ya yi inzali. To wannan shi ma babban matsala ce. To me ke jawo wannan matsala na saurin inzali? Babban abin da ke jawo shi shi ne istimna'i. Meye istimna'i? Istimna'i shi ne mutum ya yi wasa da al'auransa ko wani gaɓa na jikinsa, ya tada motsa sha'awarsa har ya fitar da maniyyi saboda kawar da sha'awar da yake ciki. Wannan galibi shi ne babban abin da ke jawo mazaje samun matsala a rayuwarsu ta aure ko a rayuwarsu ta aure nan gaba. Domin wannan istimna'i yana kawo saurin inzali tabbas, yana kawo ƙanƙancewar azzakari, yana kuma kawo ƙarancin sha'awa. To istimna'i a Musulunci haramun ne, ba ya halasta mutum ya yi istimna'i don kawar da sha'awarsa. Domin Allah ya yi zargi ga mutanen da za su biya buƙatarsu ta wani hanya bayan ya ambaci hanyoyin da ya halasta musu biyan buƙatar nasu, ya ce matansu da kuma kuyanginsu wanda suke samu ta hanyar ganima na yaƙi ko in sun siya bayi ko makamancin wannan. Sai Allah ya ce faman ibtaga wara'a zalika fa ulaika humul adun. Duk mutumin da ya nemi wani hanya kuma bayan wa'ancan da aka ambata na halas, To waɗannan su ne abin zargi, ma'ana zina ya shiga kenan, istimna'i ya shiga, duk wani hanyar da zaka biya ma kanka buƙata banda ba ta hanyar matarka ko kuyangarka ko baiwarka ba wanda ka saya a wancan zamani kenan. Wannan zamanin ba mu da bayi, ba a sayan su, kuma ba a jihadi, ballantana a same su. Da haka a shar'ance kenan haramun ne, kuma kamar da muka faɗa, ba ka samun mafita a cikin abin da ke haramun ne. Duk da cewa za ka ga wasu likitocin ko wasu website ɗin ko blogs, idan ka duba kamar irin su Mayo Clinic da su Web MD da dai sauran blogs, za ka suna cewa istimna'i na daga cikin maganin da za ka samu ko kuma hanyar da za ka warware ko rage matsalarka na saurin inzali. Wannan kuskure ne. A musulunce baka magani da abin da yake haramun ne a shar'ance, domin Allah bai sanya warakar mu cikin abin da yake haramun ne. Suka ce idan kai istimna'i kamar awa 1 ko minti 30 kafin ka je ka soma jima'i, to za ka samu sukunin daɗewa a cikin jima'in naka. Haka ne, za ka samu sukunin daɗewa a cikin jima'in naka, amma temporary solution ne wannan. Ma'ana ba mafita ba ne na ɗungurungun, na ɗan lokaci ne, kuma sannan yana mafita ce a wannan lokacin, sannan kuma yana ƙara haifar da damuwar, ba ta warke ba. Sannan kuma ga zunubin da kake ɗauka idan ka fahimci cewa haramun ne. Wanda bai sani ba a baya, muna roƙon Allah ya gafarta masa kuma ya daina. Da haka mafita na farko don magance saurin inzalinka shine ka daina istimna'i, domin ya tabbata har ma wasu ma'auratan ma sukan istimna'i. Ƙwarai kuwa, mutum yana da matarsa da iyalinsa, amma sai ka ga yana wasa da al'auransa don ya fidda maniyyi. Wani ta waya yana magana da budurwarsa ko matarsa sai har ya fidda. Kaga wannan duk haramun ne, kuma yana maka illa ga mazakuntanka kowane lokaci ka yi. Yana ma haifar da mantuwa ga matasa masu yin karatu, ku kiyaye istimna'i domin yana haifar da mantuwa. Za ka uwa musulmi, a taƙaice istimna'i abin da yake jawowa kenan fitina ce. A ƙoƙarta a bar shi, shine mafita na farko tukunna, sannan kuma a nemi hanyoyin da suka dace da shari'a ta hanyar shan magunguna wanda suka dace da shari'a don magance shi. Akwai magunguna na gargajiya da za ka sha tsawon wata ɗaya, in Allah ya so ya yarda zai iya correcting ɗin wannan system ɗin naka. Akwai kuma na bature wanda ake fesawa, suna ce da shi Viagra delay spray ko makamancin wannan. In ka fesa shi ka bashi kamar minti 10 ka je kai jima'i, insha Allah za ka samu biyan buƙata yadda ya kamata. To wa'annan su suka fi kai amfani da su akan ka je kai istimna'i, ka bi shawarar wa'ancan mutanen ke kai istimna'i don ka samu don biyan buƙatar ka wurin jima'i. Ina fata wannan ɗan takaitaccen bayanin insha Allah ya fa'idantar, kuma wanda suke cikin da wannan damuwa su sani cewa ba damuwa ce wacce ba za a iya warkewa ba. Tabbas ana warkewa, ana fita daga gare shi, amma kamar na faɗa, sharaɗin farko don ko magani muka baka, sai mun tabbatar maka cewa lallai sharaɗin shi ne lallai ka daina istimna'i. To idan ka daina istimna'i, insha Allah kana shan wannan magani za ka samu biyan buƙata insha Allah. Muna fata Allah ya sa mu dace. Naku mai magana har kullum, Malam Abubakar Yunus, yake cewa idan baka yi subscribing ba, ka daure ka yi, saboda subscription ɗinku ya taimaka mana wurin samun ƙarfin gwiwa don ci gaba da bincike. Ka yi liking kuma ka yi sharing insha Allah don a amfana da shi. Sannan nake cewa fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.